A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 28 wajen da za ki san kin shigo gonar mu ne sai mun koya miki hankali. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na 29. Bismillahirrahmanirrahim. Kwana biyu sai abin ya lafa, muka ci gaba da zaman lafiya. Ina lura da takunta, sai dai bata fasa yi masa sata ba. Bai sai ya ije abu ba sai an ɗauke. Abin duk ya dame shi, ya rasa ya zai yi. Da ta ga ina yunkurin ɗago ta wata rana, sai ta kuma tayar da aljanun. Tana ta buge-bugen iskanci, tana maganganu. Wai su suke ɗaukar kuɗin kuma ba za su fasa ɗauka ba. Raina yi masifar ɓaci, na dube shi a lokacin da ya kama kai da hannuwa. Abin duniya duk ya ishe shi. Na ce masa, tun da zalunci ne abin nasu, to daga yau ka daina ajiyar kuɗi a ɗakin ta, balle su saka hannu har su ɗauka. Don wallahi ni nan ina da maganin da aljani idan ya zo sata hannunsa kamewa zai yi. Don haka duk wani kuɗin ka ka ɗauko shi ka kawo shi ɗakina da duk wasu abubuwan ka, zan ga ja'irin aljanin da zai zo ya ɗauka. Tunda ita sun raina ta suna mata sace-sace, to zan nuna masa ƙarshen su. Daga yau idan ka dawo ka riƙa kai kuɗin ka ɗakina, ni kuma zan ɗora littafi mai girma wato Alƙur'ani a kai. Na rantse aljini bai isa ya toshi gurin ba balle ya ɗauka. Ina sana na faɗa hakan saboda na lura shi ya gama yarda da ita, bai taɓa kawo aljanin ƙarya take ba. Domin idan ta gama aljanin ta dawo hayyacinta, har da ita ake haɗuwa a ita jajen abin. Ta yi ta kuka tana cewa ita dai aljanu ba su kyauta mata ba. Suna cutar da ita, suna wa mijinta sata a dalilinta. Haka zai ta rarrashinta yana faɗin ta kwantar da hankalinta, ai ba laifinta ba ne. Ƙaddara ce da jarrabawa. Ni dai takaici kamar ya kashe ni wallahi idan na ga haka. Da na ji shawarar da ya bayar, sai ya sauke ajiyar zuciya, yayin da na lura Shamsiya ta kura mini idanu cike da tsananin takaicin kawo wannan shawara da na yi, domin ta san daga ranar kashinta ya bushe, babu ta yadda za ta kuma yin sata tun da komai ya bar ɗakin ta, karyar ta ta ƙare. Mustapha yana mini wani irin kallo, ya limshe idanu ya ce, Jannat, kin san fa aljanu sharrin su yawa ne da shi. Ki daina cika baki domin za su iya binki har ɗakin ki su ɗauka. To idan suka ɗauka kuma ya za a yi kenan? Na saki murmushi na ce, na yarda idan har suka bi ni suka ɗauka, to ni kuma zan biya ka kuɗin ka komai yawan su. Ya fashe da dariya ya ce, za ki biya ni? Ina za ki nemo ki biya ni? Na jingina da kafadarsa ina kallon idanuwansa na ce, ko ma ina ne zan nemo, na maka alkawari. Ya shafa gashin girata ya ɗan matsa gefe saboda Shamsiya da ke wajen tana takura jikinta na rawa. Shikenan, na amince. Ya ambaci hakan a lokacin da Shamsiya ta yi katuwar hamma ta baje a wurin ta fara sakin munsharin ƙarya. Wai aljanu sun tafi ta samu bacci. Wannan abu yana ƙara bani mamaki. Domin nata aljanun da yake na ƙarya ne, ko ba a yi masa karatu ba tafiya suke yi. Washe garin ranar sai ga Mustapha da tulun kuɗi masu yawan gaskiya ya dawo da su. A gaban Shamsiyar kuma ya bani ya ce, Jannat, ajiye mini kuɗin nan. Gobe zan fita da su na kai banki. Yanzu yamma ta yi, ba zan samu banki ba. Muka haɗa idanu ni da Shamsiya, ta yi hanzarin ɗauke idanuwanta. Na saki murmushi na karɓi kuɗin himili guda a leda na nufi ɗakina da su. Da na ijiye kuɗin kuma sai na ɗora Alƙur'ani a kansu. Na fito na ci gaba da sabgata, Shamsiya sai kunci take a raina na ce kya yake gama. Shi kuma sai lallaɓa ta yake yi a zatonsa ko aljanin za ta tayar. Ranar a ɗakin ta yake, don haka da dare bayan ya shigo mun yi sallama ya fita. Na kammala abin da zan yi na kwanta hankalina a kwance. Ban jima ba kuwa bacci ya awon gaba da ni. Ban farka ba sai asuba. Shi ma ƙarar buɗe ƙofa ta ce ta farkar da ni. Na buɗe idanu a hankali ina kallon Mustapha da ya shigo ɗakin. Na tashi zaune ina jiran ya ƙaraso inda nake. Amma sai na ga ya sha kwana ya nufi wurin da kuɗin suke. Yana dubawa kuwa sai ga kuɗi ijiye yadda suke, babu abin da ya taɓa su. Cikin tsananin mamaki ya waiwayo yana kallo na tare da ɗago min kuɗin. Na sakar masa murmushi ina kiɗa kaina. Sai kawai ya yi wurgi da kuɗin ya nufi wani da sassarfa. Ya wata irin sufa ya faɗo gadon ya sauka kan ƙirjina. Yana wata irin dariya. Na saki wata ƙaramar ƙara a maraidaice ina cewa, wayyo za ka ɓalla mini ƙirjina. Ina bai ma san ina yi ba. Cusa kansa kawai yake a tsakiyar ƙirjina yana shaƙar ƙamshin humra mai sanyaya rai. Ya riƙe ni kam. Can na jiyo yana magana cikin ƙaramin sautin da ni kaɗai zan iya ji. Jannat ɗina, kuka fa nake sanyi amma hawayen sun ki tahowa. Kukan me? Na tambaye shi a hankali. Ya gyara kansa da keken ƙirjina kafin ya ce, na murna mana, ban taɓa sanin zan iya samun wannan mafitar ba. Ni na san ke alheri ce a gare ni.
Na kwana babu barci ina tunanin ba lallai su bar kuɗin nan ba, saboda shi aljani babu inda ba zai iya shiga ya yi sata ba. Na gode miki Jannat, ina son ki Jannat. Ya kankame ni yana sansana wuyana, duk ya rikice yana neman kai bakinsa kirjina. Da ƙyar na zame na ankarar da shi cewar ba fa ranar girki na ba ne. Ya haƙura kar mu saɓa wa Allah. Jiki babu ƙwari ya ɗaga ni sai faman langabewa yake yi. Da ƙyar. Daga wannan ranar ƙwandalar Mustapha bata kuma ɓata a gidan ba, domin ya daina ijiye ko ₦5 a ɗakinta. A ɗakina yake ijiye kuɗinsa, kuma yadda ya ijiye a haka yake ɗauka ba tare da ɓatan ko sile 5 ba. Wannan abu ya faranta ransa. Ganin cikin ƙanƙanin lokaci na kawo masa mafita, domin ba ƙaramar cuta aljanun Shamsiya suka yi masa ba a cewar shi. Ni kam a raina na ce babu ruwan aljanu, Shamsiya ce aljanan. Abin duniya ya ishi Shamsiya saboda ta ga ta ko'ina na tara hanyoyin da take bi ta yi cuta, kuma ta fara tunanin kamar na ɗago lagwanta. Na gane duk abin da take yi, sai ta canza sabon salo wajen yin gasa da ni ta ɓangaren kwalliya. Da farko zuwa na gidan bana wata kwalliya mai kyau da za ta gani, sai mun keɓe a ɗaki nake masa domin mayar da kaina doluwa na yi a wajenta. Sai yasa take tunanin kamar ni ba gidajiya ce, ta riƙa shirya abubuwa kala-kala. Daga lokacin da na karya tasirin aljanun ƙaryarta, shi kenan sai ta shigo da wani salo na saka matsatsin kaya ta ta yawo sababar sababar a tsakar gida, ko kunyan yara ba ta ji. Ranar da ta fara wannan sabon salon sai ciki na ya kulle dan dariya. Ita kwalliya ga wanda ya saba yi idan yayi kyau yake yi, amma ga wanda bai saba ba ko yayi sai ya fita daban. Kwalliyar ma daban, wato wasu matsatsin kaya ta saka, kanta ya sha sanga sai ta tashi kamar zubin 'ya'yan Kirista, ga uban ciki a gaba kamar randa. Da yake tana da tumbi kuma tana da ciki a lokacin. Na fito daga ɗaki na, ita ma ta fito za ta shiga kicin. Na kalli yadda take takawa, tumbin na sama da ƙasa yana rawa kamar wanda ya ji kiɗan ƙwarya. Da na kalli fuskar ta kuma kamar wadda ta cika tsami gaye ta shafa, saboda yadda foundation ta ji raɗau, ga uban jan baki mai kama da daskararren manja ta dambare shi. Ni dai har ga Allah, ɗaki na koma ina istighfari saboda dariyar da ke ci na. Haka Shamsiya ta ɗauki wannan salon kusan sati 2 tana saka ƙananan kaya, tana raba jan baki babu sauyi. Ko da dare ba ta simple kwalliya, wannan jan bakin za ta dambara. Idan muka ci abinci ta ɗau kofi za ta sha ruwa ta kai bakinta, haka bakin kofin zai dama dama da jan baki babu kyan gani. Sai ta faman kisisi na da kashe idanuwa wai ita shagwaba. Da yake shi ma Mustapha bai saba da hakan daga gare ta ba, sai yake ganin abin bambaran kwai, wai namiji da suna Ƙudisiya. A lokacin ne nima na fara salon nawa takun gayan, domin nima na nuna mata na iya fa, kuma iyawar ta bi jikina ba kamar ita farin shiga ba. Da na haɗa wani gayu na dubi kaina a madubi, ni kaina sai da na firgita da azababben kyawun da na yi, tamkar wata ɗawisu. Fuskata ta sha kwalliya daidai misali, sai walwali nake yi. Na ƙame ina jiran dawowar shi da yake ranar girki na ne. Ina jin sallamar shi na yunkura na nufi ƙofar ɗaki na tare da ɗaga labule na fito. Ita ma sai ga ta tsagal ta fito daga ɗakin ta zuwa tsakar gida. Ba ranar girkin ta ba ne, amma ta saka tsamammun kaya. Ta fito tinkis tinkis kamar bukka. Bakin nan masha Allah ta saka ɗan gadon wato jan baki. Raɗau da shi ya baje kan murgujejen leɓanta mai kama da ganda. Ta ɗauko da huwa. Hankalinsa gaba ɗaya yayo kaina, bai ma lura da ita ba. Yana mini wani irin kallo tamkar ya cafko ni ya lashe ni. Na fara wani irin salon tafiya mai ɗaukar hankali. Na isa gaban shi na zuba gwiwoyi na a ƙasa. Zan karɓi ledar hannunsa sai ga Mustapha ya ɗau ɓarin jiki. Ya bi ni ƙasan ya kamo ni sai faman karkaɗe mini jiki yake yi. Cikin siririyar murya ya fara kwaso sambatu. "Wow Jannat, irin wannan gayu haka. Tashi daga ƙasa karki ɓata kwalliyar da kika yi mini." Ya ɗago ni, ni kuma na langaɓe a kafaɗar shi ina lumshe ido tare da cewa ai tayil ɗin babu datti, jikina ba zai ɓaci ba, sannu da zuwa, ya kasuwa? Ya sumbaci goshina tare da riƙo kafaɗuna yana murmushi ya ce, "Ban yarda da wannan welcome ɗin ba, mu je ciki ki yi mana na musamman don dama a gajiye nake, ina buƙatar ki a kusa da ni." Yana riƙe da ni muka nufi ƙofar ɗakina, yayin da Shamsiya take makale a jikin ƙofar ɗakinta tana zara idanu da hura hanci cike da gigitar ganin irin nawa salon. Daga lokacin ta canza sabon taku, wato salon da ta ɗauka shine rage kuɗin cefane da yin girki mara daɗi.
Kwata-kwata bata san ta yi girki mai daɗi wanda zai gamsar da miji ya gamsar da mu gaba ɗaya ba. Ko miya ba ta yi, sai dai ta dafa shinkafa fara ta soya mai ta daka yaji. Ashe a wannan ɓangaren ma da ha'incin da take yi. Mustapha yana da hali don bai rage mu da komai ba. Kuɗin cefanen da yake ba mu mai kauri ne ta yadda zaki sarrafa abinci mai inganci da daɗi. Amma Shamsiya kullum sai dai ta girka fara da mai ko wake da shinkafa. Zai zage ya bayar da kuɗin cefane na ban mamaki, amma ba za ta yi amfani da su ba. Sai dai ta ɓoye ta yi abinci garau-garau. Ni kuma a daidai wannan lokacin na fito da nawa salon yin ƙayatattun girkuna wanda kunne zai yi motsi. Wata rana a ranar girki na na girka jalof na dankalin Turawa da kayan ciki. Mustapha ya ji daɗin girkin nan. Ya riƙa yaba mini yana koɗa girkin. Da safe idan ranar girkin ta ne, sai dai wai a siyo awara ta 500 ta sanya a gaba ta yi ta dankara ita da yaranta. Ga kayan shayi amma ba za ta tashi ta haɗa ba. Awarar ma idan an siyo a haka za a ci, ba a sarrafa ta launi kala-kala don ta yi armashi. Ni kuwa rana ɗaya na bayar aka siyo awarar ɗanya. Ne mata wata irin suya mai ƙwai da attaruhu da albasa na dagargaza kamar dambu. Tun kafin na kammala Mustapha ke leko ni a gitin saboda kamshi ya cika masa ciki, faɗi yake, "Jannat, dan Allah hanzarta mu na kar kamshin nan ya sumar da ni. Ban ji ɗanɗanon a bakina ba." Dariya na riƙa yi masa da na kammala kuwa ya ci sosai yana santi, sai ya zamana cikin shi ya buɗe. Allah Allah yake yi ranar girki na ta zagayo domin ya ci girki na. Wai duk fa ina waɗannan abubuwan ne domin Shamsiya ta gani ta koya. Amma ina, gaba ɗaya ta rintsa idanuwanta. Duk da ina laulayi haka nake dagewa na yi masa duk wani abu da yake buƙata. Na kalkala muhallina da jikina tare da yi masa girki na garari da lemuka masu daɗi da ƙara kuzari. Domin ba na barin shi siyan lemuka na kanti. Nakan zage na haɗa masa nagartattu masu ƙara lafiya, zoɓo, gyanga, kunun aya, duk babu wanda ba na yi da sauransu. Sai ga Shamsiya ita ma ta baje ciki tana kwasar girki. Idan na zuba mata ko loma guda ba ta ragewa, sai dai na ga tana sadar hannu saboda daɗi. Sosai na ƙara dagewa da yin girkuna masu daɗi. Dan na lura ita ko irin su normal fried rice ɗin nan da za a saka su green beans da carrot bata iya ba. Sai dai caɓaɓɓiyar dafa duka da har ta fara kishi idan na girka abinci mai daɗi sai ta ƙi ci wai ta ƙoshi. Daga baya da ta ga cutar kanta take yi sai ta zage take ci. Ta rasa ya za ta yi da ni ta wannan ɓangaren. To a lokacin ina zaunar da 'ya'yanta na koya masa karatu. Ta jima ba ta tayar da aljanun ƙarya ba, amma a lokacin sai gashi ta tayar. Wai lallai sai na daina koya wa yaran karatun da nake koya musu. Ni kuwa ne tsalle na dare na ce wallahi ba ku isa ba. Karatu ya zama dole na koya musu domin 'ya'ya na kowa ne. Mustapha da kansa ya fuskanci tana rage kuɗin cefane, saboda a baya kafin ya auro ni bai taɓa lura da hakan ba. Amma bayan ya auro ni ya ga yadda nake kashe kuɗi a fannin girki na yi mai daɗi, kuma dai ya san da wata sana'a nake ba balle ya ce kuɗin sana'ata nake ƙarawa. Gara ma ita tana sayar da fiya wuta leda-leda, amma duk da hakan nawa girkin ya zarta nata nesa ba kusa ba. Da ya fuskanci hakan sai yake tambaya ta wata rana. "Ni kuwa Jannat, akalla kuɗin cefane nawa kuke kashewa a gidan nan, nawa ne yake tafiya?" Tunda na ji ya tambaya na san cewa ya ankara ne kawai, sai na yi murmushi na ce masa ya danganta da girkin da kowa zai yi. Wani yana da cin kuɗi, wani kuma ba shi da cin kuɗi. Rana ɗaya na jiyo sa a ɗaki yana zabga mata masifa, don daman bai iya fashi ba idan ya tashi. Muskili ne na inna lillahi idan ya so. Ya yi ta mata jaraba yana tuhumarta akan ina take kai kuɗin cefane, ba ta yin girki mai kyau. Idan kuɗin ne baya isa ta gaya masa mana, amma akan me za ta riƙa dafa mara daɗi ko da yaushe, alhalin Allah ya rufa masa asiri? Ina ji yana faɗin, don wulaƙanci kullum fara da mai, ko arzikin salat babu, irin girkunan nan na zamani duk baki iya ba. Haka yake so ki yi ta zama ba za ki koya a wurin yar uwarki ba? Sai na ji babu daɗi kan faɗan da yake mata. Na so ta ijiye halayenta marasa kyau ta kwaikwayi abin da nake yi mu zauna lafiya. Domin ni wallahi ba na jin kishinta a raina. Tausayi ma take bani, amma sai wannan ya ƙara rura wutar zuciyarta, ta ɗauki gaba da ni ko magana ta daina yi mani. Wata rana na yi sha'awar tuwo sai na tuƙa tare da miyar kuɓewa da ta ji busasshen kifi sai ƙamshi ke tashi. Shamsiya ta daka tsallawai wallahi ba za su ci tuwo ita da yaranta ba. Ba sa cin tuwo. Mamaki ya ishe ni domin Ta ɓata yaran, sai abin da suke so ake yi. Ta sangarta su, yarinya yar shekara 7 ko 9 sai ta yi mata kashi a wando ba tare da ta ɗauki mataki ba. Sai dai ta wanke ta rabu da su. Fitsari a wando ko kullum haka suke licking suna yara yara. Duk sun ɓata mata ɗaki da zarni, amma bata damu ba. Wannan yasa na kuma ɗaura ɗamarar kawo gyara ga yaran. A ranar sai ta janye su ɗaki, wai ba za su ci tuwo ba. Ni kuma na ce wallahi ba zan sake wani girkin ba, shi za su ci. Idan ba haka ba sai dai su zauna da yunwa. Ni da Mustapha muka ci muka yi kat abinmu. Ta ga dai ya ƙi kula su, ta ɗauka zai yi magana ya ce na dafa musu wani abun. Sai ta ga bai ce komai ba, ya share su. Yara yunwa ta ishe su, sai ga su sun gudo daga wajen ta wai in zuba musu abincin. Na yi dariya na zuba musu. Billahi lazi sai gashi sun cinye tas har da wawa. To ya masa daɗi, ashe da cutarsu za ta yi. Bayan batun tuwon sai ta dawo ‘ya'yanta ba sa cin makaroni da kuskus, na haka dole na daina dafa. Ni kuma na dake na ce wallahi ba zan daina dafawa ba, kuma dole su ci duk abin da na dafa. A gabanta ita da Mustapha na dube ta na ce duk abin da na dafa shi za su ci, idan ba za su ci ba su bari. Kuma ina son na faɗa miki, ba gata kike wa yaranki ba, saboda 'ya'ya mata ne, gaba gidan aure za su je. Gara ki koya musu cin komai, domin ba a san me gaba za ta haifar ba. Ta yaya za ki tsaya dakata yara wai ba sa cin abu kaza? Wannan ba tarbiyya ba ce. Ni ba haka na taso ina yi ba. Mahaifiyarmu duk abin da ta girka shi za mu ci, idan ba za mu ci ba sai dai mu bari. A haka ta ɗorar da mu har muka saba da cin komai saboda rayuwa, kuma ni ma haka zan musu saboda 'ya'yana ne. Gida nawa ne ba a cin makaroni da kuskus, su sun samu mahaifinsu na kawowa, amma kina haka, gaskiya ki canza hali, wannan ba tarbiyya kike ba su ba. Duk da hakan bata ji ba, don wata rana da na dafa kuskus da miyar kifi duk sai suka ƙi ci. Abincin nan yayi daɗi kamshi har waje, amma ta hana su su ci, wai sai dai na girka musu wani abin. Gashi makaranta za su tafi, ni kuma na ce dole su ci. Ta janye yaran suka shige ɗaki ta hana su ci. Abun mamaki, wai sai ta kama kuka ita da yaran yunwa za ta kashe suna hana su abinci. Mamaki ya kusa kashe ni, na rasa gane kan Shamsiya. Aiko bata bar su sun ci ba, sai ta haɗa su da guntun biredi suka ci suka tafi makaranta. Da Mustapha ya dawo ta same shi tana kuka, ta faɗa masa ƙarya da gaskiya. Wai ina hana su abinci, yau yara ma da yunwa suka tafi makaranta. Ta zaci Mustapha zai goyi bayanta saboda yadda yake son yaran, sai ta ga ya goyi bayana, musamman da na ɗauko masa abincin da suka ƙi ci na nuna masa. Ya dube ta, ta yi wiki-wiki, ya girgiza kai ya ce, ban san me yake damun ki ba Shamsiya, kin burkice kin ki kwantar da hankalinki a zauna lafiya. Na san ba za ta cutar da iyalina ba, hakan da take musu tarbiyya ce. Ni ma sai yanzu nake ganin na yi kuskure a baya da nake biye miki muna sangarta su. Daga ranar da ya taka mata birki saboda ya yarda da hujjojin da na bashi akan aikata hakan da nake yi. Daga cikin hujjojin da na bashi na faɗa masa cewar a lokacin da muna yara haka mahaifiyarmu ta bi da mu, duk abin da ta dafa shi za ta tilasta mu mu ci, saboda a lokacin ina da ƙyanƙyami, duk abin da na ga an kwaɓa shi bana ci, kamar tuwon shinkafa ko ɗan wake. Kuma sai gashi a ciki ni ce farkon wadda ta tsinci rayuwarta a halin babu cikin yan uwa. Na zauna na yi haƙuri, na yi tawakkali, wanda wannan tawakkalin a wurin mama na koya, duk ita ta ɗora ni a kai, don wani abin tana da damar yi amma ba za ta yi ba don mu koyi rayuwa. Wani abin abbanmu yana da damar yi mana amma ba zai taɓa bari ya yi mana ba saboda mu koyi halin rayuwa. Duk tattalin arzikin nata ne ita da yaranta, inda na so zan biye musu kan ai ta yi musu abin da suke so, a gaba kuma su sha wahala, amma ni ba hakan ne a raina ba. Babu mugunta ko wani gilli a zuciyata. Ba na fatan na cutar da wani a rayuwata har ga zuciyata, tsakani ga Allah nake zaune da ita. Waɗannan hujjojin Mustapha ya riƙa wurin goya mini baya. A haka rayuwar ta ci gaba da tafiya. Duk abin da yaran suka yi, idan har na ga ba daidai ba ne, har cikin raina fi sabilillahi zan hukunta su.
Kamar yadda zan hukunta ɗan cikina ko ƙannena. Idan suka yi daidai kuma zan yaba musu, don har kyauta nake sakawa a tsakaninsu ga wanda ya fi mayar da hankali a karatu. A cikin karatu abin da na fara koya musu shine azkar ɗin safiya da maraice, domin na lura ba su iya ba, ita ma bata iya ba bare ta koya musu. Da Mustapha ya lura da hakan ya ji daɗi, inda ya ce duk asuba idan mun yi sallah za mu riƙa zama gaba ɗaya mu har yaran muna azkar, ina biya musu suna faɗa har su iya da kansu. To amma ita Shamsiya sai ta ɗora wa kanta girman kai, idan muna yi ba za ta yi ba. Tun baya ankara har wata rana ya ankara, ai kuwa ta sha faɗa, ya riƙa masifa ya mata kaca-kaca. Ya ce shi in dai tana buƙatar shiryawa da shi dole ta koyi karatu. Don a ranar sai da ya sallami yara suka koma suka kwanta sannan ya tsayar da mu ni da ita. Ban ma san dalilin tsayar da mu ba sai da na ji ya fara yi mata bambami yana faɗin, "Na lura da kyau idan aka zauna karatun asuba da addu'o'i ba kya yi, kuma na san baki iya ba. Ni ma nan da kika ganni idan ban iya abu ba zama nake na koya, ba na ɗorawa kaina girman kai. To saboda haka idan kina son na yi shiri da ke, ki mayar da hankali wurin karatun Alƙur'ani da addu'o'i. Ba zan ɗau wannan halin ba don ki ji." Ta yi shiru bata ce komai ba. Da na so na kare ta ma kusan faɗan ya dawo da shi kaina, sai na yi shiru na ƙyale shi. Ni dai burina yaran su yi karatun domin ya amfane su a gaba. Cikin ikon Allah tarbiyyarsu ta fara sauyawa, suka daina kashin wando da fitsarin wando, domin idan yarinya ta yi kashi a wando zan wanke, amma fa sai na zane ta ji a jikinta. Kuma a gaban Shamsiyar nake zane su, sai dai ta gama kumburinta ta haƙura, ba ta cewa komai. Sai gashi komai ya fara daidaita. Na fara samun nasara a ɓangarori da dama. An daina sata, aljanu sun lafa, tarbiyyar yara ta sauya ta gyaru. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096 ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 08061959592, wato 08061959592.